Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Ina masoya labaran Abokiyar Hira da ɗumi-ɗuminsu, musamman waɗanda suke yankin Funtuwa da Ɗandume da ke jihar Katsina. To albishirinku, ga masu son samun labaranmu da ɗumi-ɗuminsu sabbin saki, ku tuntuɓi Nasiru Gizaki, wanda ke ƙofar gidan Maƙera kusa da tsohon masallacin Juma'a na 'yan Izala Mahuta, domin samun zafafan labaranmu sababbi, ko kuma ku tuntuɓe shi a kan lambar waya kamar haka: 070 30 29 39 64 ko kuma 080 38 18 54 64. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na shida. Sai da ta yi da gaske da roƙon Allah sannan ta cire wannan damuwa daga ranta. Kuma tun daga wannan rana ba ta ƙare masa zancen ba, har kawo yanzu da yara suka gaya mata ana shirin sa Sauda amarya a jami'a. Duk da ta so kada ta yi kuka, amma idanunta sun ƙi bata haɗin kai. Sai da ta shiga ɗaki ta share hawaye. A zuciyarta ta ce, wato dai da yake ni jaka ya auro, ya kulle ni a gida, ba ni da aiki sai hidimarsa da ta yaransa. Amma yanzu da yake ya auro matar so, gashi nan ɗan da na haifa aka sa a yi mata shirin shiga jami'a. Shi kenan. Ta ɗaga hannu ta ce, Allah, kai ka ɗora min wannan ƙaddara. Allah ka ƙara min haƙuri da juriya. Ta goge hawayenta ta koma ta ci gaba da hidimarta. Gobe ba ita ce da girki ba, don haka idan ya ci abincin safe, to Sauda ce za ta yi masa abincin rana wanda zai tafi da shi kasuwa. Ya cinye tuwonsa, sannan ya cika kofi da zoɓo yana kurɓa yana mata hira, tana amsa shi cikin nishaɗi. Yauwa, don Allah gobe ki dafa min abincin rana, zan tafi da shi kasuwa. Ta kalle shi da mamaki. Saudan ba ta da lafiya ne? Ko ka manta gobe ita ce da girki? Ban manta ba. Za ta fita ne da sassafe wajen ƙarfe 6:30, shi yasa ba za ta samu lokaci ba. Ta ɗan gyara zama kafin ta bashi amsa. Allah sarki, ai za ta iya yi ma ko kafin asuba ne. In ka tashi sai ka tafi da shi. Sai da ya ɓata rai sannan ya bata amsa. Yanzu ba za ki yi ba kenan? Kafin ta bashi amsa ya ci gaba. Jarabawa za ta yi ne ita ma. Shi yasa ta roƙe ni alfarma ba za ta iya yi ba. Dan ma kwana biyu nan idan na ci abincin kasuwa ɓata min ciki yake yi. Da ba za ma ki ji ba. Jarabawa kuma, dama tana makaranta ne? Yara ba su gaya miki ba? Ai JAMB za ta yi gobe insha Allahu. Ta kalle shi ta kawar da kai. Allah sarki, Allah ya bada sa'a. Daga nan aka yi masa waya ya tashi ya koma ɗaki yana amsawa. Da gari ya waye aka taso Baba Ƙarami ya zo ya kai Sauda jarabawa, cewa ya shi ma yana da test ƙarfe 8. Idan ya fita zai makara, tunda center ɗinta da nisa. Ina Madu, je ka taso shi ya zo ya kai ta. Aba ai ba shi da lafiya, da zazzaɓi ya kwana, ko masallaci ma bai je ba da asuba. Baba Ƙarami ya bashi amsa. Ya wuce ya nufi ɗakin don ya gani da idonsa. Ai kuwa a cikin bargo ya tarar da shi har rawar ɗari yake. Ya yi masa sannu, sannan ya ba Baba Ƙarami umarnin da zarar ya dawo daga makaranta ya kai shi asibiti. A ƙarshe dai da kanshi ya ɗauki mota ya tafi ya kai ta. Yana fita sai ga Madu ya fito ya faɗa kicin. Ya ɗauko ƙaton biredi ya haɗa da shayi mai kauri cikin babban kofi. Ya fito zai shige ɗaki. Har ya kusa ƙofa ta ce, "Zo nan don ubanka." Ya juyo yana zazzare ido. Mummy, don girman Allah kada ki ce komai. Abinci kawai zan ci na koma na kwanta, don Allah ki yi haƙuri. Dama lafiyar ka ƙalau kenan ake kiran ka ɗan uwanka yake cewa baka da lafiya? Ashe bakin ku ɗaya? Ta faɗi tana hararsa. Shayin nan kawai zan sha na kwanta Momi. Lafiyar ma bata ishe ni ba, don Allah kada ki ce komai. Sai da ta ƙare masa harara, sannan da yake ita ma bata cikin yanayi na jin daɗi, ta ce da shi, Allah ya shirye ku. Yau Momi, amin ya Allah, bari in je in sha shayin nan kafin su dawo. Ya wuce yana sauri ya rufo ƙofa. Daga nan ta fahimci cewa dabara suka haɗa shi da baban, don kar su kai matar baban tasu jarabawa. Da wani abin ne tabbas sai ta musu faɗa, amma yanzu kan ba ta da lokacin kowa ma su ƙarata. Sai wajen 8:30 ya dawo gidan, nan da nan ya wanka ya karya, ya gama shirin fita. A ɗakinta ya same ta a zaune a gefen gado, tana ninke kayan da aka wanke jiya. Ina abincin rana? Ya tambaya yana daga tsaye. Ai bata kawo nan ba, ko a can ta ajiye maka. Ta faɗi cikin halin ko in kula. Jiya ai na ce miki ki dafa min abincin rana ko? Ai ban ce maka zan dafa ba, tunda ba girki na bane. Ta ba shi amsa.
Yanzu ba za ki mata uzuri ta yi jarabawa ba? Idan kin yi abincin ai ba ita kika yi wa ba ko? Tunda ita ce mai kan karatu sai ta tafi jarabawa. Ni kuma mai kan kwando sai na zauna ne mata girki ko? Idan dan kai ne Allah ya kai mu jibi, zan girka maka duk abin da kake so. Ya yi shiru yana mata kallon takaici, sai kuma ya juya a fusace ya banko mata ƙofar ya fice. Ta so a ce ya ci gaba da jan zancen, da duk abin da yake ranta sai ta amayar, amma ya fice ya barta. Ta ja tsaki kawai ta ci gaba da abin da take yi. Duye da ta so a yi rigima wannan karan bai yiwu ba, domin fashin ma da ta yi zaton zai yi da ita bai yi ba, sai faman binta yake yi a hankali. Da haka ita ma ta share ta haƙura, amma tabbas ta yi alƙawari, tana nan tana jira ranar da za ta gaya masa irin cutarwar da ya mata. Ya auro ta da ƙuruciya, duk wani buri da take da shi a rayuwarta ya rushe shi. Tana ji tana gani haka ta sadaukar da rayuwarta wajen yi masa duk abin da yake so. Kula da gidansa, renon 'ya'yansa, da kuma biyan duk wata buƙata tasa. Amma daga ƙarshe ya auro sa'a ɗanta na biyu, sannan kuma duk wani abu da take da buri a rayuwa ya ɗauka ya ba wannan yarinyar. Har ma wani so yake ta taya shi son matarsa. Tabbas ta yarda da ƙaddara, kuma ta yarda hakan da Allah ya ƙaddarta mata akwai tarin alkhairi a ciki. Amma tana nan tana jira ranar da za ta karanta masa irin karatun da ya daɗe yana rubuta mata. Da yake makarantar da za ta zana WAEC a nan kusa da gida yake, a ƙasa Sauda ta dinga tafiya. Haka ta ƙarasa jarabawar da yaron ciki. Cikin ya zo mata da sauƙin laulayi, amma duk da haka, daga lokacin da ya gane tana da ciki, ya ce karatu sai dai ta bari idan ta haihu. Ta yi kuka har ranta zai fita, duk wata dabara ta ta ƙare. Dan da gari ya waye, ya sanar da su cewa Aliko zai zo da amaryarsa, da haka a shirya taryarsu. Ita Rabi dama ta san shi, dan wajen Baffa Hassan ne, a Legas yake aiki, don haka shi yasa ba a ganin shi sosai. Shi da uwar gida Fatima da yaransa duk suna can Legas. Kafin a auri Sauda ne ya ƙara aure, ita kuma amaryar da ya aura lecturer ce a jami'ar Bayero ta Kano. Da haka ya samar mata gida a Kano har zuwa lokacin da zai samar mata aiki a Legas. Sun shaƙu sosai da Abban Khalifa don tare suka taso, tare suka yi sakandare da jami'a. Sai da Aliko ya tafi bautar ƙasa Legas, shi kuma Abban Khalifa ya tsaya a Jigawa, sannan suka rabu. Har yanzu kuma suna tare sosai, domin ko a harkar kasuwancinsa ma, Aliko yana taimakonsa kasancewar shi babban ma'aikacin banki. Sai bayan magariba suka iso, da yake wajen Rabi ne a bakin ƙofa nan suka sauka. Suka yi ta raha da barkwancinsu, aka kawo musu abin taɓawa. Yana wajen amarya, da haka ya masa waya ya zo ya raka su wajen amarya. Suna shiga aka kiran Isha, da haka ya bar Karimata a wajen Sauda suka tafi masallacin da Abban Khalifa. Wannan ya ba su dama suka yi hira sosai har suka saba. Duk da dai Karimata ta girme wa Sauda sosai. Bayan sun dawo daga masallaci a bakin gate suka tsaya suna ta hira yaushe gamo. Dariyarsu kawai kake jiyowa. Har suka gangaro kan zancen amare. A nan ne yake gaya masa ai Karimatu lecturer ce, wani aiki ma yake nema mata a Lagos. Da yake ita bara ta gama makaranta, ta dai yi JAMB, amma yanzu kuma ciki ne da ita. Don haka da kyar za ta samu wannan karatun. Sai da Aliko ya harare shi sannan ya bashi amsa. Haba mutumina, wai kai me yasa kake haka ne? Haka za ka yi ta tara mata a gidanka babu ilimi? Sai wata fita ta tashi kuma ka rasa wadda za ta raka ka taro? Nan da nan ya saka shi a gaba, ya nuna masa muhimmancin ilimin mace da ba shi dalilan da za su sa ya bar Sauda ta yi karatu. Haka suka gama hirarrakinsu, Aliko ya ɗau matarsa suka tafi. Maganganun Aliko sun yi masa tasiri, don haka JAMB tana fitowa ba tare da doguwar magiya ba ya amince. Tare aka samo masa admission da Salim, sai dai shi course ɗinsa agricultural engineering ne, ita kuma ta samu applied biology, da haka yana new side tana old side. Suna dab da fara registration, jami'o'i suka shiga yajin aiki. Sai da aka yi wata 6 ana yi, don haka kafin su fara, Sauda ta haifi ‘yarta Ruƙayya, wadda ake wa laƙabi da Nawara. Sai da ya yi kamar ya hana, saboda ko 40 ba su yi ba aka fara registration. Gashi da yadda yake tunanin zai samu da ya mata registration abin ya ci tara. Kullum uzurinsa daban. Wata ran har haƙura yake da kuɗin makaranta ya tafi haka, saboda kar Abba ya ce ya mata wani abu. Don haka dole ya haƙura ya bata ta goya Nawara suke zuwa registration ɗin. Akan cewa idan an fara lectures, tare za su dinga tafiya da mai mata aiki tana riƙe mata ita. Nan da nan karatu yakan kama, haka za ta shirya ta ɗauki Nawara da mai aikin tasu ta tafi makaranta. Dan da aka fara lissafin watan azumi take fargabar aikin azumi. Ga karatu, ga shi kuma ana zabga rana. Babban abin da yake damunta shine girkin abincin buɗe baki. Domin shi Abban Khalifa abinci ake masa sosai kamar na mutum 10, a zuba a kuloli a kai masa majalisa, can suke shan ruwa.
Ko wancan azumin ma da bata haifi kowa ba ta sha matuƙar wahala. Gashi kullum ya dawo sai ya yi mitar wani abu da bai yi daidai ba a girkin. Gashi yanzu semester ta zo tsakiya, karatu ya yi zafi. Ta same shi ta lallaɓa shi akan ita dai ya taimaka ya lallaɓa Rabi ta dinga yi masa abincin kaiwa majalisa. In yi so ita ta yi masa na sahur. Shi ma ya so hakan. Don kullum sai abokan cin abincin sun masa shiƙiyanci. Sai ka ji ana gyaran murya ana ah, a ci da bismillah, girkin sabon hannu ne. Idan kuma Rabi ce ta girka sai ka ji ana a lima hannu kawai. Girki in na tsohon hannu ne ko a duhu ka ci komai daidai ne. Sai dai kawai mutum ya tokare da bango saboda tsaro. Haka za ka ji suna ta shaƙiyanci suna dariya. Don haka shi ma cikin rawar jiki ya amince zai ce wa Rabi an bar mata girkin azumi. Ranar da aka kai azumin farko, dama Rabi ce da girki. Don haka nan da nan ita da yara suka gama komai. Ta riga ta saba tun safe take wasu ayyukan da shirye-shiryen kayan abincin. Shi kuma wanke-wanken azumi akwai Salamatu, dattijuwa ce. Gidanta na nan cikin unguwa. Ita take zuwa duk azumi tana mata wanke-wanke har sai an sallace. In ta zo da azahar sai ta yi wanke-wanke ta taya aiki. Idan an kusa kira a zuba mata nata da tafi gida. Fankaso suka yi da farfesun kaza, sai fried rice da fish sauce, ga kuma ruwan shayi da kunun gyaɗa, kowanne a flask daban-daban. Madi ya ɗauka suka kai kasuwa shi da Khalifa. Sai wajen 10 saura ya shigo gidan. Wajen Rabin ya fara shiga, tunda idan ya fito wajen amarya zai kwana. A ɗakinta ya same ta tana zaune a kan duma tana karatun Ƙur'ani, da ruwan sanyi a jog da kofi a gefenta. Sai da ya fara zuba ruwan a kofi bayan ya amsa sannu da zuwanta. Ya ɗago kai ya dube ta. Ashe ruwa ne? Ai da na ga kofi na gumi nasa ta zoɓo ne. Ta yi dariya, ruwan ne kawai. Ya shanye ruwan yana gyara zama. Ya gidan? Lafiya alhamdulillah. To madalla. Ya ɗan yi jim, sannan ya ce yauwa. Da Allah abincin shan ruwan nan naki, ki dinga yi mana kawai. Kin ga yarinyar nan ba sa dawowa daga makaranta da wuri, kuma dama abincin baya yin yadda nake so wallahi. Gara dai ke ki dinga yi. Ta kyalkyale da dariya har da kyakyatawa. Ita kanta ba dariya ta so yi ba, kuma bata san me yasa ta yi dariya ba. Wataƙila dai yadda yake maganan ne. Kamun ta gama dariyar mamaki ya bayyana a fuskarsa da takaici. Ya buɗe baki zai magana ta tare shi. Sai da ta haɗe rai, kamar ba ita ce take dariya yanzu ba. Kana ta ce, dan Allah wai me kamai da ni? Ta saba idan suka haɗa ido, ita take fara kauda nata idon, musamman a irin wannan lokutan. Amma yanzu shi ne ya gaji ya kawar da idonsa. Kamar ya me na mai da ke? Ta gyara zama ta ajiye Ƙur'anin da yake hannunta. Bari na maka fashin baƙi. Da yake ni ce jakar gida. Ni a rayuwata ba ni da wani abu da na iya. Sai na zauna a gida na riƙe mata auren, ita kuma tana yawon barbaɗa. Shi yasa zaka ce ne mata girki, ita kuma ta je yawon karatu ko? Ya kalle ta da mamaki da alamar abin ya masa ciwo, sannan ya bata amsa tambayar ta. Sauran ce take yawon barbaɗa? Ta sake kallon idon shi kafin ta bashi amsa. Eh mana, ai duk matar da ta fita yawon karatu da aiki a madadin ta zauna zaman aure da tarbiyyar yaranta, yawon barbaɗa take. Ya gyara zama, zai magana ta tare numfashinsa. Ko ba haka ka faɗa min ba, a lokacin da ni nake son yin karatun ka hana ni? Da yake a lokacin kai ka san abin da kake, ba kamar mijin yaya Shafa ba. Ko da yake, ai ni ba so na kake ba ka auro ni dama, mai aiki ka samu. Kan na ba zai ɗau karatu ba, sai hidimarka da ta yaranka. Yanzu Rabi, saboda na ce ki mana abincin buɗe baki shine kike gaya min waɗannan maganganun? Ta gatsa na baki sannan ta amsa, a'a. To ai ba ƙarya ne ba. Ni da ma aka yi wa alƙawarin idan an yi amarya zan huta? Ko kuma hutun ma bai dace da ni ba, kamar yadda karatu bai dace da ni ba. Mamaki ya cika shi har ya kasa magana. Ita kuma ta kawar da kai ta ƙyale shi. Sai da ya ƙosa da zaman sannan ya ce, yanzu dan tana karatu kike baƙin ciki a kai? Kowa ai da ƙaddararsa. Hana ki karatu da nema ai ya kamata ki gane, ba wai son raina ba ne. Lokaci ne ya canza. Idan ƙaddara ki ce babu karatu a ciki ba za ki haƙuri ki ɗauka ba? Ta muskuta sannan ta bashi amsa. Matarka ba ta yi wanda zan yi baƙin ciki da ita ba, balle kuma wani mutum. Na ɗauki ƙaddara ta, saura ita ma ta ɗauki tata ƙaddara. Taimaka abinci ko kuma kai ka ɗaukan mata tata ƙaddara. Sai ka ɗan yi jim, kowa da abin da yake ransa. Ita ce ta karya shirin. Ni fa tun da ka ƙara aure na faɗa maka baka da matsala da ni, ko mata huɗu za ka ƙara aure. Amma kar ka ɗora min hidimar kowa. Kai da kanka kuma kai min alƙawarin hutu, kuma yanzu sai a hana ni hutawa? Bai ba ta amsa ba ya tashi ya fice. Duda ta yi wa kanta alƙawarin ta daina kuka akan takaicinsa, amma yau ma sai da ta yi kuka. Abubuwa da yawa suka dawo mata. Shi ma haka ya kwana yana juyi.
Tabbas ya san Rabi tana ƙaunar karatu, kuma sai yanzu yake nadama. A wancan lokacin bai ga amfanin karatun ba, amma yanzu tabbas duniya ta canza. Kuma ko ba komai, ai gashi na yaranta suna karatun. Wannan ma ai ya isa ta gode wa Allah. Amma tana ta wasu maganganu. Haka ya ta juyi har asuba. Tun lokacin sahur ɗin ya gaya mata Rabi ba za ta yi girki ba, don haka kawai ta dawo ta yi. Sai da ta shagwabe ta yi kalar tausayi, sannan ta bashi amsa. Haba Habibi, wallahi ba zan iya ba. Ka san fa Laraba ce, busy day ɗinmu ce. Tun 8 har 4 na yamma muna da lecture. Gashi ma 3:30 zuwa 4, test za mu yi. Don Allah ni dai a yafe min. Haushi ma ta bashi da take wannan zancen. A fusace ba ta amsa. Ni fa shi yasa bana son wannan karatun gaskiya. To yanzu ni zan tsaya in dafa abincin? Ko ya kike so na yi? Ko kuwa da mutunci na da matana har biyu, amma ban isa amin abincin shan ruwa ba a gida. To don Allah ne dai ka yi haƙuri. Ana oda ɗin abinci fa, abin da kake so kawai za ka faɗa. Za su girka su bayar a maka a kan lokaci. Bai amsa ta ba, ya tashi ya bar ta a zaune. Sai da ta ji rufewar ƙofar ɗakin, sannan ta murguɗa baki ta ce wallahi ba zan yi ba. Kamar wata jaka, mutum ba zai ci abincin shi shi kaɗai a gida ba, har sai ya kai kwararo ya tara ƙatti. Sai da ta shirya za ta tafi makaranta, sannan ta same shi a ɗakin. Zan tafi. Ba kai magana abincin ba. In ana son sa oda ɗin da wuri ake faɗa musu. Sai da ya ja tsaki sannan ya bata amsa. To ki yi mu gani, ki faɗa musu inda za su kawo, ki ba su namban Madu. Abincin mutum 10 za su yi, sai ki tura min akan namba in saka musu kuɗin. Ta amsa tana murna ta juya ta fice. Ba ta san wata mai oda abinci ba, don haka Instagram kawai ta duba. Ta samo lambar. Sai da suka gama bayani suka daddale ciniki a kan ₦50,000. Ta ce musu za su ga an turo da ƙarin 5,000. Za ta tura musu akan namba su tura mata. Sai da suka amince sannan ta tura masa bil ɗin. Abincin mutum 10 ne 55,000? Saboda a daji ake samo kuɗin? Yanzu kenan haka zan yi rabin azumi ina sayan abincin 55,000? To wallahi ba zai yiwu ba. Katse shi ta yana cikin magana. To don Allah ka yi haƙuri. Yau ɗin dai tunda an riga da an yi musu magana, ka taimaka ka tura musu. In ya so sai in dinga yi daga yau ɗin. Tsaki kawai ya ja ya aje mata wayar. Jimawa kaɗan ya tura mata rasit ta WhatsApp, ta tura musu. Nan da nan kuwa suka turo mata da 5,000 ɗinta. Har wajen 6 na yamma ba su kawo abinci ba, don haka ya sake mata waya na ta faɗa. Sai wajen 6:30 bai fi saura minti 15 a sha ruwa ba sannan suka kawo. Har aka gama cin abincin nan suna ta masa cari. Mace har biyu amma a rasa wadda za ta yi girki? Da yake abincin ya yi daɗi, sai surutun nasu bai tsawo ba. Matsala ɗaya dai, farfesun kazar ya yi yaji, kuma naman bai yi laushi ba. Yana shiga gida ya gaya mata lalle gobe ta shirya, don ita ce da girki. Za ta yi masa abincin shan ruwa kuma. Ko sauraron ta bai ba balle ta kawo wani ƙorafi. Da ya je wajen Rabi ma sai da ya ƙara latsa ta, don ya san idan ya biye Sauda sai ran shi ya ɓaci akan abincin. Ya kawo mata shawarar to ita Sauda ɗin za ta yafe kwananta ta haɗa Rabi kwananta da girki. Don Allah ka yi haƙuri ka bar zancen nan. Kwana 2 ne yanzu su kaɗai nake samu na yi ibada a natse, saboda ba ni da aiki. Kowa kawai ya aikinsa. Haka ya sake ficewa ba tare da ya ce komai ba. Haka ya kwana yana jin haushinsa su duka biyun. Inda Allah ya taimaki Sauda, ranar lecture ɗaya ce da ita, 12 zuwa ƙarfe 2. Da haka kafin ƙarfe 2:30 ta dawo gidan. Nan da nan ta goye Nawara suka kama aiki ita da Jamila mai aikinta. Doye da ta so ta gama da wuri, sai da ta kai ƙarfe 6 a tsaye. Ko sai da kunu ta haɗa, sannan ta dafa shinkafa da miya, ga farfesun kifi da kunun aya. Ta harhaɗa, nan da nan aka kai masa kasuwa. Haka aka ƙare azumin nan Sauda na cikin yanayi na damuwa, sabida wahala, ga azumi. Kallon shi kawai take, saboda ta ga yanzu kamar da gayya yake mata abubuwa saboda mugunta. Duk da wace sallar ta roƙe shi kada ya sake musu kaya iri ɗaya, amma bana ma haka ya musu. Kowa a tamfa biyu da leshi, amma kala ɗaya sak. Ta so ta yi magana da ya kawo mata, amma da ta kula fitina yake nema sai kawai ta ce mun gode, Allah ya ƙara arziki da rufin asiri. Leshin ta bayar aka ɗinka mata, atamfofin kuma ta ajiye su da nufin leshin za ta saka ranar sallah da yake ba ta fita ko ina. Sai da Sauda ta gode wa Allah da ya kasance ranar sallah girkin Rabi ne. Ko ba komai ita ma ta samu na ba baƙi. Tuwon shinkafa da masa Rabi ta yi musu, ga kuma zoɓo da kunun aya, sannan ga kek. An kai abincin majalisa yadda yake so, kuma an kai gidan 'yan uwansa. Tana saukiya ta samu babban flask ta cika Sauda da abinci, ga zoɓo da kunun aya, sannan ta haɗa da rigar yara mai kyau da ɗan kunne da ribon.
Ta sa a leda ta ba auta, ta ce a kai wa anti. Kayan kuma ya ce a yi wa Nawara kwalliyar sallah. A falo ya samu abansu, don haka a gaban shi ya bayar. Tana karɓa ta nuna masa tana faɗin auta ya ce Nawara ta gode. Sai da ya zo har wajen Rabin ya mata godiya, don bai taɓa tunanin za ta iya wannan kyautar ba. Abin da ya kasa fahimta, ba wai ba ta son iyalinsa ba ne. Ita dai ba ta so a takura mata ne da hidimar da ba tata ba. Haka suka ci gaba da hidimominsa har sallah ta wuce. Ranar Asabar ce, da haka ba zai fita da wuri ba. Tunda ya gama cin abincin safe ya koma ɗakinsa ya turo ƙofa. Sai da ta gama gyaran gidan sannan ta bi shi ɗakin. A zaune yake akan kafet ya miƙe ƙafa. Waya ce sabuwa dal samfurin iPhone 11. Ya kunna yana ta duba-duba a kai. Gefe kuma ga tsohuwar wayarsa ƙirar Samsung ajiye. Da murmushi ta ƙarasa ta zauna a gabansa. A'a, sabuwar waya ka siyo min ne? Shi ma da fara'a ya kalle ta yana mata dariya. Ke yanzu me zaki da iPhone? Ki dai ce min kina riƙon wannan. Ya nuna tsohuwar. Allah sarki ni. To ai kwance in dai na mai gida ne a bani ina so. Ta tuna wayarta ta farko, ƙaninta ne Mubarak ya siya mata, da ya gaji da mata waya ta wayar mijinta. Shi abban Khalifa a wancan lokacin, kirikiri ya ƙi siya mata waya. Sai ya ce wai me za ta yi da waya. Da haka Mubarak ya siya mata Motorola irin mai murfin nan. Ba ita ta canza waya ba, sai da tashi ta tsufa ya ba ta kwancenta. Ita ce har yanzu a hannunta. Gashi za a kuma ba ta wata kwancen. To shikenan, idan na gama zan bar miki ita. Kin san waɗannan manyan wayoyin suna da features da yawa. Idan baka san me za ka yi da ita ba, ta zama aikin banza. Haka ne. Na haɗa abincin tafiya kasuwa, yana nan akan tebur. Ta fita ta bar shi yana ta haɗa wayarsa. Sai da aka kwana biyu sannan ya bata tsohuwar wayar tasa. A kan madubin ɗakin ya ajiye wayar, da ta shiga ya ce mata ga ta can ta ɗauka. To yallaɓai, na gode, Allah ya ƙara arziki. Ya amsa da amin. Kullum ta shiga ɗakin da niyyar ta ɗauki wayar sai ta manta. Idan ta gama hidimarta sai ta fita bata ɗauki wayar ba. Allah sarki Rabi, wato ga ladan noma, sai dai a baki kunci. To, daɗin abin ma dai keken haihu, haihuwa mai daɗi, kuma ga yaranki nan sun tasa. In kin yi haƙuri za su yi ta siyo miki wayoyi har sai kin rasa nawa za ki karɓa. Wannan zama, wannan zama. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.